Tambaya ne daga ɗan uwa daga ƙasar Kashmir, yana cewa dangane da maganan da nake yi na ƙalubalantar Kiristoci kan cewa babu wani keɓaɓɓen kalma ko wani bayani sadidan kaf cikin littafin Bible inda Annabi Isa ya ce ni Allah ne ko kuma ya ce a bauta mun. Yanzu tambayan da yake yi shine, akwai wani guri a cikin Kur'ani inda Annabi Isa ya ce kar wani ya bauta masa? Eh, akwai su fiye da ɗaya ma. Allah ya faɗi a cikin Kur'ani a cikin Suratul Ma'ida, Sura na 5, aya na 72. Allah ya ce,
Laqad kafara allazina qalu.
Suna yin kafirci kuma ɓatanci, suna cewa
Inna Allaha
shi Isa ɗan Maryama. Suna yin ɓatanci kuma kafirci ne wanda suke cewa Allah shine Jesus ɗan Maryama. Kuma an ci gaba. Kuma shi da kansa Annabi Isa,
Ya bani Isra'il, ubudullah, rabbi wa rabbukum,
ya ku Banu Isra'il, ku bauta wa Allah, Ubangiji na Ubangijinku.
Innahu man yushrik billah,
Duk wanda ya ɗauki wani a matsayin wai shi Allah ne,
faqad harrama Allahu alayhi aljanna,
Allah zai haramta masa aljanna.
Wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar.
Wutan jahannama shine madawwamansa, kuma babu wanda zai kawo masa wani ɗauki. Haka akwai bayani a Suratul Ma'ida, Sura na 5, aya na 72, ya yi bayani karara akan cewa suna yin ɓatanci kuma hakan kafirci ne, wanda suka ce Ubangiji shine Isa ɗan Maryama. Da saurarawa ka ji abin da Annabi Isa ya faɗi: ya ‘ya'yan Banu Isra'il,
Ubudullah,
ku bauta wa Allah. Kun ji? Annabi Isa ne da kanshi yake faɗi. Allah ya faɗa a Alkur'ani, Annabi Isa yana ce musu, ku bauta wa Allah, Ubangiji na Ubangijinku.
Ubudullah, rabbi wa rabbukum, Innahu man yushrik billah,
Duk wanda ya dangana ma Allah wani abun bauta,
faqad harrama Allahu aljanna,
Allah zai haramta masa shiga aljanna.
Wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar.
Kuma wuta shine madawwamansa, babu kuma wanda zai iya kawo masa ɗauki. Kaga amsa ka ƙarara. Dangane da Annabi Isa tsira da amincin Allah a cikin Bible, Allah ya ce Annabi Isa ya gaya musu da bakinsa da ku bauta ma Allah. An sake faɗi a Suratul Ma'ida, Sura na 5, aya na 116 da 117. A ranar kiyama Allah zai tambayi Annabi Isa tsira da amincin Allah, kai ne ka gaya musu su bauta maka ko su bauta wa mahaifiyarka maimakon ni? Annabi Isa tsira da amincin Allah zai ba da amsa a cikin Suratul Ma'ida, aya na 117, kai ne shaida na, ban taɓa faɗin haka ba, amma na ce ku bauta wa Allah, Ubangiji na Ubangijinku.
Ubudullah, rabbi wa rabbukum,
Ka gani a bayyane. An sake faɗi a Suratul Saf cewa Annabi Isa tsira da amincin Allah ya ce, ni an aiko ni zuwa gurinku a matsayin ɗan sako daga Allah, ina kuma jaddada muku wani ɗan aika da zai zo wanda sunansa zai kasance Ahmad. Kaga Annabi Isa a matsayinsa na ɗan aikan Allah kuma ya ce akwai wani ɗan aikan Allah da zai zo wanda sunansa zai kasance Ahmad. Ahmad suna ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai ayoyi da dama wanda Annabi Isa tsira da amincin Allah ya ce kar a yadda a kuskura a bauta wa kowa sai Allah. Akwai kuma wasu ayoyi da suka yi bayani cewa Isa Rasulullah, wato ma'ana Annabi Isa ɗan aikan Allah ne.